Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Shawara muke baka ba da mun yi da policies ɗinku na Kwankwasiya ba.
Duk jihar Kano ba wani SSA da yake ganin gwamna in ba da gan shi a hanya daga mai hannu ba.
Ku tafi jam'iyyar NNPP, ku je ku farauto mana wayannan mutanen da aka ce an kore su daga jam'iyyar.
Wai ba a san wanda za a rantsar ba, ‘yan NPP za a rantsar ko ku ɗan APC a ka sani.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta ce nasarar jam'iyyar APC a zaɓukan da suka gabata ya nuna ƙarara an sallami jam'iyyun hamayya irin su PDP da Labour Party daga tsakar gidan siyasar Najeriya. Yayin wani jawabi da ya gabatar, mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce faduwar jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour alama ce da ke nuna yi wa 'yan takarar jam'iyyar ritayar siyasa. A cewarsa, da dama daga cikin ayyukan ci gaba da gwamnatin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ta bullo da su, 'yan jam'iyyun hamayya ne ke daƙile su. A don haka al'ummar ƙasa su sha su za su samu ƙarin ci gaba a sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Irin wannan dai ta bayar da dama ga 'yan jam'iyyar APC irin su Dattijo Sani Garka Ɗan Batta da ke mamakin wasu kalamai da ya jiyo su daga bakunan 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP da na Labour Party.
Wato Peter Obi da Atiku sun bani mamaki cewar har suke ganin ba za a rantsar da ɗan takarar da jama'a suka zaɓa ba. Bayan kuɗin nan, kamar yadda Buhari ya ce, kun cire da zuci. Misali a nan kai Atiku 2019 ai kai ne ɗan takara, Peter Obi mataimakinka. Duk wannan Buhari kada kuma aka zo yanzu sai kuka raba kanku saboda son abin nan ɗin, kuka zo kowa ci da zuci a cikinku. So yake ya zama shugaban ƙasa. Aka zo aka zuba zaɓen nan, Allah ya bai Bola Tinubu, Bola Tinubu zaɓen Allah ne, kuma shi za a rantsar. Duk wannan abin da kuke kuna yaudarar magoya bayan ku ne. Saboda haka amma mu da yake 'yan siyasa ne, mun san an bayyana Bola Tinubu ya ci zaɓe, an bai certificate, duk mun gani, kuma ku da ba ku ba ko yadda da kaddara.
Wai gani suke babu kamar akwai kurakurai a cikin shi zaɓen ne.
Ba wani kurakure, in dai an riga aka sanar ka ci zaɓe abba, an gama. Kamar a nan Kano ne, ai kaga a nan ma ana yaudara cewar wai ba a san wanda za a rantsar ba, yan NPP za a rantsar ko ku ɗan APC a ka sani. Za ka ce baka wallahi ka sani, wallahi ya san wanda za a rantsar bi dalili, domin ya san wanda INEC ta ambatar ya ci zaɓe, ya san kowaye. Sannan wanda INEC ta bai certificate da aka bai gwamnoni gaba ɗaya na Najeriya, ya san wanda aka bai, shi za a rantsar. Kuma mai girma Nasiru Gawuna, tun da wuri kai maza ka janye ƙaran nan, a wadace da nake gaya maka, ka je ka nemi minista a baka, wallahi mai girma gwamna zai maka likimo.
Wai ana gani baba kamar jam'iyya ce ta kai ƙara ba.
haba malam, Wallahi zai mar likimo, likimo zai mar. In an ce kana ƙara ba za a baka minista ba, kuma ministocin nan da wuri za a rabar, kan wata ɗaya an rabar da su.
Wai mai girma gwamna so yake kujerar ministan ta fito ta hannunsa kenan ko?
Haba, yanzu kamar mai girma gwamna ɗan siyasa ne ba, tun muna PRP yana NPN muke siyasa da shi, ya san siyasa da take. Likimo zai maka kamar yadda ya Kwankwaso likimo, a rabar da matsayin babu kai, kuma ka zo kai bi babu gwamna babu minista. Ni na ga Garban Bichi irin wannan, na ce ya je ya karɓo minista, ya rabi da shari'an nan, ya ba shari'an nan hi da Shekarau, ya je aka ba shi ministan aikin gona. To kai ma ka je ka karɓo ministan aikin gona, dama aikin ka ne ka sani. Saboda haka wannan da ka gani an wani wannan zaɓe, wallahi duk wanda aka zaɓa Kwankwaso aka zaɓa. Kwankwaso namiji ne, namu ne gaba ɗaya maka tafiya da shi abba.
Ya fi ƙarfin ku kenan.
Ai haka ji mana, muna PDP murhu santsi tabo NPN, haka muka kan PDP. Guguwar Buhari ta kada mu, amma diya wannan sai da Kwankwaso ya kara takwas a ƙasa. Aka zo zaɓe 2011, ɗan takarar da mai girma Shekarau ya tsayar ta kai, mai girma Kwankwaso ya takar da shi, ya buga yi da ƙasa ya taka. To wannan abu daga Allah ne, mu zo mu ɗauki ƙaddara. Mai girma Ganduje kai ne jagora, sannan Barau Jibrin mataimakinka. Mutane suna ganin kamar ba daidai na faɗi ba, ba ni na faɗi ba, tsarin Mulkinmu ne ya ba da wannan dama.
Dattijo Sadagar Kaɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Wannan dai na zuwa ne a gabar da batun shugabancin majalisar dattawa ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman da aka jiyo gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na faɗin zaɓin tsohon ministan Niger Delta wato Godswill Akpabio zai taimaka matuƙa wajen kawo ci gaban a zo a gani a zauren majalisar ta goma. Yayin jawabin da ya gabatar a birnin Kalaba, Gwamna Ganduje ya ce ya ji daɗin yadda jam'iyyarsa ta APC ta nuna gamsuwa da Godswill Akpabio da Sanata Barau Jibrin da ke wakiltar yankin Kano ta Arewa a matsayin shugaban majalisar dattawa da mataimaki. Irin wannan batu dai shi ne ke faruwa a nan Kano tsakanin gwamnati mai barin gado da kuma sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida, da wasu ke cewa akwai taza da tsifa daga kunshin sabuwar gwamnati mai kamawa. Sai dai kuma irin wannan batu ya sha bamban da hangen masana da ke kallon akwai wasu abubuwa da ya kamata sabuwar gwamnatin ta fara sanyawa a gaba, musamman farfado da harkokin matasa ta yadda za a kauce wa komawa gidan jiya. Dakta Kabiru Sufi manazarci ne kan harkokin siyasa, ya ce samar da ayyukan yi shine kaɗai mafita wajen dawo da matasan Kano cikin hayyacinsu.
To a gaskiya abin da ya kamata a yi shine a duk lokacin da aka samu aka yi nasara kuma aka ce akwai wani babban ƙalubale, abin da ya kamata a yi shine sai a duba wannan kalubalen. Watakila abin da za a fara shine a fara daga cikin gida, abin da ake cewa in-house cleaning. Sai a duba a ga akwai irin waɗannan gurɓatattun matasan a tare da shi mai mulki ko kuma a tare da ita gwamnatin da take shigowa. Idan akwai, to sai a fara samar musu da abin yi din. Akwai hukumomi da yawa da za a ce to a je a ɗauki waɗannan mutanen, waɗanda suke za a iya ɗaukar su a ba su aiki, waɗanda ba za a iya ɗaukar su a ba su aiki ba sai a ba su horo. Akwai kuma waɗanda ba aikin ne ma ya cancanci a ba su ba ko horon a lokacin. Abin da ya kamata a yi shine a dawo da su cikin hankalinsu. To sai a samar da cibiyoyi waɗanda za a kai su a dawo da su cikin hayyacinsu, a dawo da su cikin hankalinsu, sannan kuma sai a dawo a yi ɗaya daga cikin wa'ancan guda biyu. To so da haka abin da ya kamata a yi shine sai a za a iya farawa da abin da ake cewa in house cleaning, cewa to mu a yanayin mu yanzu ba son a ce a tare da mu akwai wanda yake irin wannan abun. So da haka a halin yanzu mun ba da izinin a je a mana matasan da suke tare da mu a ba mu su kashi uku, waɗanda za a iya ba su aiki a kawo mana su, kowane da matakin da za a iya bashi, waɗanda yake horo suke buƙata a kawo mana su da yawan su da kuma wani irin horo suke buƙata, sannan kuma waɗanda suke buƙatar a da su cikin hayyacinsu a fara da su kafin a kai ga sauran waɗanda suke na wato na larger society. Kuma za a ba da misali cewa mun yi kaza da muka zo mun yi ɗauke diddiga a cikin yaran da suke kirarin suna tare da mu, mun gano cewa akwai mutum dubu kaza waɗanda suke na ɗaya za a iya ba su aiki, kuma mun yi ƙoƙari mun ba mutum kaza daga cikin su aiki a hukumomi iri kaza iri kaza. Sannan akwai mutane kaza da abin da suke buƙata horo domin ba su da takardun watakila da za a ce an ɗauke su aiki, mun yi ƙoƙarin mai da su makarantu domin a ba su takardun da za su zo a ce an ba su aiki. Sannan akwai waɗanda suke suna buƙatar a dado cikin hayyacinsu, so da haka mun mai da su reformatory schools da sauransu domin ganin cewa sun dawo hayyacinsu, su amfani kansu, su amfani al'umma. Akwai waɗanda suke ba lallai aiki suke buƙata ba, tallafin sana'a suke buƙata, su ma ya kasance an dubai irin su din a ba su tallafin sana'a, a samu musu dabarun da za su inganta kansu. Fara da na ciki abin da ake cewa in house clean.
Dakta Kabiru Sufi kenan manazarci kan harkokin siyasa a jihar Kano. Hatta 'yan siyasa ma a nasu ɓangaren haka abin yake, musamman da muka jiyo Aminu Muhammad Adam na cewa yana da shawarar bayarwa ga sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Shawara muke baka ba da mun yi da policies ɗinku na Kwankwasiya ba. Na farko shi dai mulki amana ce, kuma ya kamata a yi darasi da na baya, tunda misali duk wannan yar gataran gwada su zo su ce za a yi kaza, za a yi kaza. Mulki idan aka zo aka ce za a yi bita da kulli, to ƙarshe haihuwar guzuma za a yi, ya kwance uwa kwance. Misali gwamnatin Buhari ta ishi misali, shekara 2015 da aka rantsar da gwamnatin ranar Juma'a 29 ga watan 5, ai kowa ya sani yanda aka zo jam'iyyar da suka kayar aka taso su sun ci kuɗin makami, sun yi kaza ne, sun yi kaza ne. Kaga ƙarshe mulkin aka yi ya ga riga kasa riga. Misali ina duba newspaper sai na gama tuhumar da ake wa Sambo Dasuki akan kuɗin makamai da ya bayar da wane ne. Yau kuma sai ga shi Attorney General Abubakar Malami SAN San Senior Advocate yana cewa sun janye wannan tuhumar. To gashi kuma har PDP ta samu bakin magana. To ni ina ganin in shugabanci aka tsaya aka ce za a dakata yan gagatar rangwada, to ni na ba Abba shawara a tsaya dai a nutsu, tunda wannan Wasu abin in suka tunzura ka suka kai ka suka gawa, ko Aminu Muhammad Adam ne ya zama gwamna, gunsa za su yi.
Wai ina shawarar har yanzu baka faɗa ba.
Shawara dai maganar wannan masu neman taro a bakin sisi da suke ihu za a yi ruguzau, za a yi kaza, za a yi kaza. To ni dai ina gaya wa Abba a taka a sannu, domin wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka
Wai ana ganin kamar suna cewa ne inda aka yi kurakurai nan za su je su taɓa ga misali.
Ai ita gwamnati da kake gani, Allah jikan Shehu Shagari, ai dama ya ce shi shugabanci kamar riga siliki ce, kana saba hannun dama na hagu yana zamewa. Idan aka zo za a zo a ce ko da bita da kullu ko da gilli, to in ba Allah ya kiyaye ba ma to za a gaza wa'anda za a gada. Dan haka ni ina ba da shawara, ni kuma ba gwamnati ko zan shiga dan mu ba ma bin gwamnati. To amma dai Abba a nutsu, wannan masu zigar masu kaza ai a baya sun bugan dujan, ai sun bi shekaru an su, kuma kai ma in damar ta kauce ta kansu za su yi.
Duk da ana cewa zamani kowa da nasa ga misali, ai har yanzu ba a san wani irin tsari gwamnatin za ta taho da shi ba.
Ai Allah shi yayi zamani, amma juma'ar da ta kyau ai tun daga Laraba ake gane ta.
Akwai wani abu da kuke tunanin gwamnatin za ta yi wanda yake na sauka daga layi?
To ai in dai aka ce za a daka irin ta wannan yanzu misali sai ga kowace ya zo shi ba first secretary na Abba ba, shi ba kaza kaza ba, ya zo yana faɗa za a yi kaza. To kaga gwamnatin ba ma discipline kenan ai.
Wala Allah wai gwamnatin ana ganin kamar za ta iya naɗa wa'inda za su sa mata ido a wasu abubuwan domin ba ta shawara.
To ai ka gane duk gaggawa unguwar zama sai ta bari a yi haihuwa a rantsar da gwamnatin mamana. To amma a zo ana ta kaza ana ta kaza, kuma shi Allah na kishin bawansa, ai ya kamata da a yi darasi da gwamnatin ba.
Wai Aminu Muhammad Adam yana goyon bayan wala Allah abubuwan da aka yi su na kurakurai, wala Allah yanka makarantu da sauran abubuwa masu kama da wannan kenan.
Ah, to ai yankan makarantu misali, ai gwamnatin Kwankwasa ma ta yi. Misali JSS Goron Dutse a makarantar mu, ko san gwamnatin Kwankwasa ce ta yanka ai. To amma mu magana yankan makarantu ba ma goyon bayan wannan.
Aminu Muhammad Adam kenan da ke zaman jagoran 'yan hamayya a yankin karamar hukumar Gwale. To amma duk da wannan batu, wasu 'yan kasuwa irin su Baba Ayako na cewa suna goyon bayan sabuwar gwamnati mai zuwa wajen yin taza da tsifa a harkokin kasuwancin Kano.
Nuna goyon baya kamar yadda muka nuna a baya, mu a matsayinmu na matasan Kwanar Singa, a wannan zababben gwamna Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa da sauran 'yan majalisar tarayya da na jiha, duk muna musu fatan alkhairi, jaddada goyon bayanmu akan shigowar sabuwar gwamnati don ta bunƙasa harkar kasuwanci. A gaskiya harkar kasuwanci, kamar yadda na faɗa a baya, harkar kasuwanci ta yi baya, musamman idan ka zo Kwanar Singa. Idan ka ɗauki shekara 2 baya zuwa yanzu, wallahi harkar kasuwanci ta taɓarɓare, musamman ga 'yan temporary.
Ana ganin wannan gwamnatin da take shirin barin gado ta yi muku duk abubuwan da ya dace taimako na harkar kasuwanci.
To mun gode, amma gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Kusan shekara 2 kenan da cewa gwamnati ta ce ba ta son kowane ɗan temporary ya sa kaya ko kuma ya riga sayar da kaya akan temporary. Mutanen da suka karye da mutanen da suka samu hawan jini, suka samu bugun zuciya.
Menene yake baka ƙwarin gwiwar ganin cewar wannan sabon gwamnati za ta zo ta baku gudunmuwar da kuke buga ƙirji ko ga jama'a za ku samu?
Kaga kamar tun a da yadda Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari lokacin da yake kwamishina, dole ka sa rai da cewar lalle Kano za ta canza, lalle harkar kasuwanci ma zai canza. Suna sane da harkar kasuwanci lalle ya yi baya, suna sane da wata hukuma da take daƙile kwastomomi su shigo harkar kasuwa, duk suna sane da irin wannan abubuwan. Insha Allah ta'ala za a gyara duk wannan al'amura. To wannan shine babban albashir da sa rai da muke da harkar nan. Na ji sako ta hannun yayana, wasu mutane sun ce wai sun ji labari cewa na shiga siyasa. To ina faɗa musu ni ba ɗan siyasa ba ne ba, ni ɗan kasuwa ne.
Waɗannan mutane ne?
A wasu ne suna nan, nan gaba idan ta yi tsami za a ji. Kuma ba ni ba harkar siyasar kasuwa, don na fito na faɗi ra'ayina. Kishi na da 'yan kasuwar yasa nake wannan magana. Tun da aka ce an naɗa MD muke ta samun ƙorafe-ƙorafe, ana kafa shi kawai sai maganar palliative ta taso. Kuma mu ji maganar sa ba, ya ce a'a. To fata na Abba Kabir Yusuf, duk MD da zai kawo ya zanto ɗan kasuwa ne, ɗan cikin kasuwa ne. Yanzu idan ka ɗauki Nura Husaini, ka ɗauki Sani Isa, matasa ne kuma 'yan kasuwa, kuma idan aka ba su wannan shugabancin za su iya yi.
Baba Ayako guda cikin 'yan kasuwa a tsarin jam'iyyar NNPP. NNPP da muka jiwa Umar Garabawa Rano na cewa yanzu haka ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure za su ƙara rabauta da sabbin ayyuka daga wakilin su Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Turakin Rano ya dawo, continuity ta tabbata. Ina mutanen mazaɓar Zinyau, ina mutanen mazaɓar Rano Dawaki, Turakin Rano ya fara da bismillah. Turakin Rano maganin aiki. Ina aikin da ya gagaru gwamnatin Ganduje, ga Turakin Rano ya dawo. Na fara yin kuturin kanawa a matsayina na makogaran talakawa. A yau na halarci mazaɓar Zinyau, na halarci mazaɓar Dawaki, na je na gani da ido na an gwada ayyuka na tituna. Duk wani titi da ya gargaje, to ya sani cewar a wannan tenuwar da yake Ranabun Kura Kibiya, zarar ya yi ido biyu da Turakin Rano, magana ta ƙare. Ba don komai ba, Turakin Rano harkar al'umma ce a gabansa. Ina 'yan gaza gani, 'yan tsalle-tsalle da suke cewa ba za a yi Turakin Rano ba, yau kun ƙi yin Turakin Rano, Allah ya yi Turakin Rano ta dalilin talakawa. Don haka waɗannan mazaɓu guda biyu da kuka zama zakaran gwajin dafi, Turakin Rano ya fara taunawa da ku tun kafin a yi rantsuwa. Ga irin ta nan, Turakin Rano ya nuna cewar 'yan gaza gani ba a gabansa suke ba, shi aikin shidimar al'ummar talakawa ce a gabansa. Titin da ya tashi tun da kan kwanan tsohon garin Rano har ya je ƙofar fada, fada mai tarihi, fada mai albarka, Turakin Rano an zo an gwada, zai fara ta kanta. Mutanen Zinyau, ina mutanen Ganza, har ya bulle zuwa Saji, Zinyau gari na yan albarka, kuma na zo na gani da ido na, Turakin Rano an gwada, zai fara wannan aiki. Don haka yan gaza gani, ina tausaya muku, in za ku shekara 1000 kure wa Turakin Rano hasada, Turakin Rano gaba yake yi. Turakin Rano tare da talakawa, Turakin Rano garkuwan ilimi. Na ga block block daban-daban da na ido biyu da su. Don haka ina gaya wa mutanen karkara, duk wani block na Turakin Rano yi so mun taɓa ne da cikin yardar Ubangiji wannan karan sai ya ninka. Ina makarantun da ba su da kayan aiki, Turakin Rano ya dawo. Ina titin da ya dage da cakwalkwali, Turakin Rano ya dawo. A mazaɓata da Dawaki ina karewa Turakin Rano, domin Turakin Rano kai ne maganin aiki, kai ne kansilan wannan yanki, kai ne chairman din wannan yanki, kai ne kansilolin wannan yanki. Titin da ya tashi tun daga garin kan kwana, ya tashi ta garin Garaba mai albarka, ya haɗa da Zabin, ya haɗa da Gudaji. Ina mutanen Barge, albashirinku. Ina mutanen Barnawa, albashirinku. Kasuwar garin Babba kin gama ci baya, magana ta kare, zaki ci gaba. Wannan titi zarar ya ido biye Turakin Rano, cikin yardar Ubangiji magana ta ƙare. Talakawa, a ƙara taya Turakin Rano da addu'a, a taya amininsa Ustad Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila Kifi Musulmin Nama da addu'a, a taya Injiniya Abba Kabir Yusuf da addu'a. Ina malamu dan albarka, ina Hafizu Bunkure, ina Garba Shehu Famar Kibiya, ku to a zo a ci gaba da aikin Allah, a ce talaka gaba.
Umar Garabawa Rana kenan daga NNPP yankin Kano ta Kudu, sai dai kuma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu tun a farkon wannan mako an jiyo yadda ta fara tsami tsakanin ahalin jam'iyyar NNPP wannan yanki, wadda har sai da ta kai wasu na ikirarin korar wasu daga tsakar gidan jam'iyyar. A wannan rana dai Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ya shigo da zawarcin waɗancan mutane zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin Kano, Honorable Labaran Abdul Madari.
Kira da shugabanninmu na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, tun daga kan ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Warawa, Honorable Labaran Abdul Madari, ɗan takarar ɗan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa, jagoran APC Dawakin Kudu da Warawa, da shugaban ƙaramar hukumar Warawa Honorable Alhaji Yusuf Ɗanlasan, da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage, ya kamata ku ɗaura ɗamara ku tafi jam'iyyar NNPP, ku je ku farauto mana wayannan mutanen da aka ce an kore su daga jam'iyyar NNPP, mai kayan marmari Alhaji Rabi na Gogo, Sasarin Kwankwasiya da Yusuf Dan Bagina. Tunda jam'iyya ta kore ku, to ku dawo jam'iyyar APC, mu za ku yi mana amfani, domin mun san amfanin ku. A cikin wata 7 kuka ɗauko ɗan takarar majalisar jiha da na tarayya, kuka zo kuka yi tumu-tumu da mu a jam'iyyar APC. Wannan ɗan dukununin da ya shigo cikin jam'iyyar mu ta APC, mu mu ɗauke shi mu ba ku shi, mu kuma ku dawo cikin jam'iyyar mu. Ba za mu tsaya iya nan ba, za mu tafi mazaɓar Dawaki a unguwar Bare Bari, mu je mu ɗauko Rabiu Ismail, wanda yake tsohon DC ne a Hizba ta Dawakin Kudu, kuma shine tsohon mataimakin kwamandan Hizba a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Na ji ana cewa za a yi masa kwamandan Hizba a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Rabiu DC da kake a unguwar Bare Bari, ka dawo jam'iyyar APC, kai ma kana da ƙoƙari, mun san ka, ka san mu, kana da ƙoƙari. Wannan ƙungiyar da ka ɗauko ta coalition mazaɓu 15 kaya da coalition bayan ka bar jam'iyyar APC, gashi nan kun zo kun shiga zaɓe da mu, kun kada mu, ku taho APC, mu ko muna da buƙatar ku. Wallahi ɗan takarar mu Na majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Labaran Abdul Madari Dambu mai hawa biyar zai riƙe ku hannu biyu, da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage, da wannan shugaban ƙaramar hukumar na Warawa Alhaji Yusuf Dan Lasan. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba ina farin ciki da irin wannan gudunmawar da jam'iyyar APC take bawa al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu dare da rana. Wannan aikin naku ne Labaran Madari, a ci gaba da yi. 2027 zami nasara tun daga sama har ƙasa a jam'iyyar APC insha Allah.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan shuhadawu a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kalaman nasa na zuwa ne a gabar da Honorable Yakubu Ɗan Gawan Jingau ya shigo da wani taza da tsifa game da sha'anin gine-gine a jihar Kano.
Na zo nuna takaici na da baƙin ciki na irin abubuwan da suka faru a jihar Kano, domin yau a ce zagayenmu na bakin kasuwa kaka ba mu da kotu wacce ta wuce ta kasuwar Kurmi, amma abin takaici, abin baƙin ciki, an salwantar da kotun nan. Yau ɗin nan naje na ga wai ana gina shaguna a kotu. Abin takaici, abin baƙin ciki, abin ban haushi. Sannan in ka zo kasuwar Kurmi nan, yan kaji nan ma an zo ana gina shaguna. Wannan akwai abun takaici, abun baƙin ciki, abun ban haushi. Mutanen nan gani suke uwa lokacin su ba zai kare ba, gani suke uwa ba za su koma ga Allah ba. To yau Allah ne Allah nasu, Abba Kabiru Yusuf shine zababben gwamnan jihar Kano. Duk da har yanzu ba su yarda da ikon Allah ba, ba su yarda da Allah ne ke ba. Daga lokacin da aka zaɓi Abba zuwa yau, mutanen na iya lissafin da na yi sun yi ƙarya 888.
Kuma da za ka iya lissafawa?
Duk zan iya lissa a Facebook kawai. To kaga idan ka dubi mutanen nan, kullum kuna sa mutane igiyar zato, musamman mabiyanku. Ku fito ku faɗi gaskiya. Zancen za a rantsar da wani, za a rantsar da wani, in har ka yadda za a rantsar da mai girma shugaban ƙasa wanda aka zaɓa Bola Tinubu, to zancen ka dinga wani tunanin wai wani za a zo ma, wannan zance ne kawai na yan fasa ba samu sha ruwan kwai, waɗanda suke marari da zumuɗin an ragargaza su a zaɓe, sun yi iya dabararsu da wayansu da hikimarsu. Allah ya ka ɗauki, Allah ya nuna shine Allah, kuma Allah yi maganin ko da tsiya ko da tsiya tsaya yau sun zama tarihi. Waɗanda suke ganin su suke yi, su suke bawa, su suke hana, Allah yi ikon nasa. Allah dai shine Allah, kuma Allah yana nan a madakata.
Suna cewa a kwanakin nan da ya musu saura za su iya zartar da hukunci, su ba da fili ko su hana ko su yi wani abu, tunda su ne shugabanni har yanzu.
A'a, ba da fili ko a bayar ko a hana, ai an yi bayani, mutane su dakata da gine-gine. Amma abin takaici, abin ban haushi, kullum kuma yanka suke, kullum kuma bayarwa suke, ba sa tunanin yau wannan rana fa da muke magana saura kwana 24 wannan gwamnatin ta zama tarihi.
Yakubu Ɗan Gawan Jingau. To amma mabiya jam'iyyar NNPP irin su Comrade Adanani Yunusa Idris da ke zaman shugaban ƙungiyar haɗin kai da ci gaban matasa masu lalurar gani ya shigo da ganin baiken wasu kalamai na neman yafiya da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi.
To mai girma gwamna, na zo ne in ja hankalinka in tuna ma wani abu ɗaya zuwa biyu da ka manta. Mu masu buƙata ta musamman a jihar Kano, a gwamnatin ka babu mutanen da aka wulaƙanta aka musguna sama da mu. Don haka mai girma gwamna, muddin kana son masu buƙata ta musamman mu yafe ma, ka kirawo mu ka tara mu guri ɗaya. Ofan nan da ka ki ba mu ka ba mu.
Wai wala Allah ana ganin cewar kuna daga cikin waɗanda suka amfana da gwamnatin nan, an bunƙasa da kuma inganta makarantunku da duk wani abu na amfani naku ne da kullum. Anya a ce ba za ku yafe ba?
Duk makarantun jihar Kano ba makarantar da aka mayar kango aka mayar ita zaure sama da makarantar masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Babu irin al'umma ta yadda ba a taimaka ba a jihar Kano sai masu buƙata ta musamman. Mu ba 'yan Kano ba ne ba, kuma ba mu da ƙuri'a. Shi yasa nake jinjina wa ƙungiyar masu goyon bayan Kwankwasiya masu buƙata ta musamman wanda mai girma Shamsu Yakubu ke jagoranta. Za ka da ƙarfi da ƙarfi aka shiga loko da sako aka fito daga masu buƙata ta musamman suka kaɗa wa injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a zama zababben gwamnan jihar Kano, ya kori wannan gwamnatin.
Wai wala Allah menene bukatun ku wanda kuka kai wa ita gwamnatin kuma bata kai ga yi muku ba?
Yo ai bukatun shekara 8 muna biyan bukatun nan, ya kamata a ce wasu ma ba gwamna ba, ya kamata a ce ya haddace bukatun da muke faɗa. Shi yasa muke kira da zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusufa, mai girma gwamna, kai kana da gwamnati da irin wannan mutanen. Mai girma gwamna, dan girman Allah, da zarar an shiga ofis a duk masu buƙata ta musamman alƙawarin nan da aka yi musu a cika musu.
Wai ina mashawarci na musamman da shi gwamnan yayi na ɓangaren masu buƙata ta musamman, kuna so ku ce baya aikin sa?
Malam Abba, lokacin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso special advisor ba masu buƙata ta musamman, haka da Malam Ibrahim Shekarau. Amma wannan gwamnatin SSA baya, wanda har gwamna ya sauka SSA baya ganin sa, sai dai gan shi a hanya.
Shi ya faɗa muku haka?
A kowa ma san duk ba wani SSA da ke ganin gwamna sai dai gan shi a hanya daga mai hannu.
Ba adawa bace kuma ta motsa wala Allah ake shigo da wannan batu.
Ai gwamnati ce tana da faɗi, kai ma a matsayin ɗan jaridan ka bincika zaka
Kai ka binciko ka tabbatar me hujjarka.
Malam Abba, duk jihar Kano ba wani SSA da yake ganin gwamna in ba ya gan shi a hanya daga mai hannu ba.
Duk da kusancin da suke da shi da gwamna a matsayin su na masu ba shawara.
A to ba mamaki a kowanne da yake ganin su kila in suna da hanyar da za su.
Amma ana zargin ita wannan gwamnatin da kuke cewa ko kuka yi ta kuma taku ce, da cewar wai ba su zo da wasu manufofi.
Ko kuma wasu aikace-aikace da su yi wa al'umma ba, kawai sun zo ne su yi rusau da duk wani abu wala Allah na ƙasar ci gaban da ita gwamnati mai barin gado ta yi.
A jira mu shiga ofis, billahi lazi la ilaha illa wa, mai girma gwamna, zababban gwamna, duk wani gini da aka yi, a gina makarantu, hawa makaranta masu buƙata ta musamman an gina. Dan girman Allah, mai girma gwamna, kana shiga ofis ka rugurguje su, muna goyon baya.
Comrade Adanani Yunusa Idris kenan, sabon angon da zai angwance a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe a Ɗorayi ƙarshen waya. Haka kuma wannan teburi na ƙara taya murna ga Mustapha Salisu Gwangwazo da shi ma zai angwance a wannan Asabar da misalin 11 na safe a cediyar guda da ke kusa da unguwar Agadasawa. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.